إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الزكاة، أليس كذلك؟ وقبل أن نشرح في كتاب الزكاة لا بد من التنبيهات. التنبيه الأول: Lokacin sallar la'asar tun da muke karantawa a cikin littafi har muka zo cikin Muwatta, hina yasiru zillu kulli shay'in mithlahu, wai me kenan? To lokacin da ka ɗauki biro ko asawaki ko menene ka aje cikin rana, sai ka auna, in tsayin shi yayi daidai da inuwar la'asar da shi. Haka muke aunawa tukun mu yi kiran sallah. Amma waɗannan da ake faɗa cikin lokutan sallah ko masu kiran sallah sai bayan 4, amma 4 saura kwata da aka auna ya aka gani, an ga cewa la'asar ta yi. Ba da ka ake yi ba, ana la'akari da amanan da ke jama'a da ke kan mutane. An fahimta? Lokacin sallar la'asar shine in ka ɗauki asawaki ko biro ko ka tsaya, ya za ka yi da biro ɗin? Ka ɗauki biro sai ka aje biro haka, sai ka ga tsawon shi, sai ka ajiye, sai ka zana, sai ka auna ka gani in ya yi daidai da shi la'asar ya shiga. Ko sun ce ƙarfe 4:30 ne, kai 4 da saura kwata wajen ka la'asar ya shiga. Saboda ana samun saɓani, wannan ya kara 5, wannan ya rage 2, wannan ya rage 3. An fahimta? Yasa babu wata shakka a ciki. A tambihu sani, wanda ya aiko yana nasiha yadda za a tafiyar da al'amura yanzu, to ana sa Allah ya saka masa da alkhairi, an fara ɗaukar matakai. An fahimta? Nasiha ka ta yi, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. At-tabihu thalis, alfarqu baina, to in kana karantarwa, ka zama malami mai karantarwa, kuma kai ne mufti, kuma kai ne kowa zai ɗauki waya ya bugo yana da tambaya. Halin kasancewa ko ba lallai ne don kana karantawa ka zama mai mufti ba fa. Kamata yayi a ce kaman ƙasar Kano ɗin nan, kaman ƙasar Katsina, Sokoto, ko ina akwai mufti wanda yake hukuma shi ta nada mufti da ofishinsa da sakatarori da komai da komai. Duk wanda ke da tambaya sai ya aika, ko ya zo cikin talabijin ko rediyo ya zo ya ba da jawabi, kowa na gani, kowa na ji na gani, kuma an amince da shi, ba wanda ya isa ya ja da wani abu. Amma in ka zama kana karantarwa, kai ne mai karantarwa, kai ne mufti, mutum ya bugo waya yana cikin Kano, maimakon ya taso ya zo ya tambaya sai ya bugo waya. To sai matsalan ta zo, alfatawa alal hawa. Wani ya bugo waya baka san shi ba wane ne, kuma zaka ba shi fatawa, kana magana da shi, ko shi ya san ka ko shi ma bai san ka ba, lamba ya samu, kai baka san shi ba. In ka ce meye sunanka, sai ka ga ya kafin ya faɗi sunan sai ya kirkiro suna ya faɗa. To baya son a san sunan shi. Kaga inda fatawa ta zama ba ta da kima kuma kenan, sai al'amari duk ya rikice, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. In ba haka ba, abinda muka faɗa shine matsala guda biyu: alfarqu baina taqdisin nas wa taqdis ma'anan nas. Ba haka muka faɗa ba? In me ya kawo wannan magana? Alfarqu baina taqdisin nas wa taqdis ma'anan nas, bambanci tsakanin girmama nassi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma girmama fassarar da aka fassara nassin. Nassin daban, fassarar daban. An fahimta? Nassi dai daga Allah da manzon suke, ba wanda ya isa yi wasa da shi, sai mutum ya kafirce ko ya ridda ko menene. Amma fassarar da malamai suka yi, sai ta yi abin da suka faɗa ɗin shi ake nufi, sai ta yi abin da suka faɗa ɗin ɗaya ne cikin abubuwan da ake nufi, sai ta yi abin da suka faɗa ɗin daga baya za a zo a yi bincike kuma a samu wata ma'anar da ta fi tasu ma dacewa. To ya za a yi? Sai a ba wancan ma'anar takdisi? A'a, ba zai, sai a ɗauki ma'anar da ta dace. An fahimta? Inda muka yi wannan magana shine naqisatu aqlin wa dinin wa ma nuqsanu dinina. Qala, sai manzo Allah ce me? Tamkusul ayyam wal layali la tusalli. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan, za ta zauna ba ta sallah.
A lokacin da mace ke haila, sallah kaɗai aka hana ta? Ba ta azumi, ba ta tawafi. Me yasa ba ambaci wannan ba? Me yasa ba ambaci wannan ba? A'a, azumin ai za a rama, tawafin za a yi, ba haka ba ne ba, shi ya saura sallah. Sallah ce ba za ta yi ba. To sai malamai suka ce ai naqisatu dinin ba wai nuksani ne da ya tawaye mata addinin ta ba fa. Akwai malamin da ya ce a lokacin da take haila ba ta sallah ɗin, ladan da za ta samu wannan lokacin ya fi ladan da za ta yi lokacin da take sallah. To me za ka ce mishi? Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-abdu aw safara, me ce? Kutiba lahu ma kana sahihan muqima. Wai me kenan da Hausa? Ma'ana in mutum ba shi da lafiya ko ya tafiya, ibadan da baya iya yi Allah zai ba shi lada. Sai aka ce a lokacin da ba ta yi sallah ɗin ba, ita kanta ba jin daɗi take ba, kasuwa ta je ta sau hailan don kar ta yi sallah. Manzo Allah ce haza amrun, haza shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. To shi yasa a lokacin da ba ta yin sallah ɗin, Allah zai musanya mata ladan. To shi suka auna, in ta tashi ta yi sallah za ta samu lada gwargwadon iya sallan da khushu'i da khudu'i, gwargwadon yadda ta kyautata sallan. In Allah zai saka mata ya bata, zai bata lada ne gwargwadon karamcin shi. Wanne ne zai fi samun lada? Wanne ne ya fi? Wanda zai bayar da karamcin shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana da kuɗi sai ka yanka layya, dole ya kamata, ya kama. In baka da kuɗin layya kuma fa, ka shiga cikin me? Ka shiga cikin layyan manzo Allah. Da layyanka da layyan manzo Allah wanne ne yafi? Layyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yasa naqisatu aqlin wa dinin, in za ka yi fassara sai ka tafi a hankali. Waɗanda suka yi bincike, wasu malamai cewa suka yi lokacin da ba ta yin sallah ma Allah yana musanya mata, don shi ya hana ta, bakinin bibi ta ya hana ta yi ba. Wani kuma ya bincike ya ce a lokacin da mace ce wannan haila da mace ke yi, amfanin da yake mata in aka ƙirga mata za ta ji daɗi, ba ɓata rai za ta yi ba. Ya ce kowane wata za su ta zubar da jini. Wannan jinin da take zubarwa yana fitar mata da curuta da yawa. Shi yasa za ka ga mafi yawancin masu cutan diabetes, cutan shuga maza ne. Mata suna yi amma kaɗan, ba su da yawa, saboda wannan jini da suke fitarwa. Ɗan mutum ba shi da lafiya sai a ce ya je mai ƙaho ya cire mai mataccen jini, to ita kowane wata za ta cire. Shi yasa ba abubuwa ne da za a ɗauki matsala ya zama kyankyami ko tashin hankali. Manzo Allah da Nana Aisha suke kwance, sai ranta ya ɓace, ta ce me ya ce mata? Ya ce halakin haila ne. Ta ce eh. Ya ce je yake aje wannan zanin, ki ɗauki zanin ki zo ki yi kwanciyanki. An kyamace ta? An yi mata abin da bai dace ba? Matsaloli ne muka yi nisa cikin fahimtar kuskure. To kuma dole sai ka dawo ka gyara kuskuren, sannan kai ma addinin ka ya tafi, sannan ka hango addinin wani, in za ka yi masa gyara ko ba za ka yi masa gyara ba. Gyara kuma muka ce sai mun fara da kanmu a gida. Misali, wani dan wanmu yana shekaru 50, 60 haka, in ya sayi sabuwar riga, sai in zai fito sallah asuba ita zai sa, ya fara sallah da ita kafin ya saka ta ya fita ya je kasuwa ko unguwa ko abin nan. Dan Allah, in za ka masallaci, wace riga kake sawa? Wacce aka aje za ka yi wanki? In ka ɗauko mai sabontan ma sai gaban ka ya faɗi, sai ka bar wannan, sai ka ɗauko. Za ka je ka gana da wa? Da Allah. Don Allah akwai sharri irin shaidan sama da wannan? To shi yasa wa ya samu kwanciyar hankali? Za ka masallaci ka gana da Allah, ana son ka sa rigarka mai kyau, ka fesa turare, za ka gama da Allah. Ke ma kina gida, za ki tashi ki yi sallah, ki kure akwatu, ki fito, ki saka, ki fesa turare, za ki gana da Allah. Sai ga Allah ya saka miki kwanciyar hankali, kai ma sai Allah ya saka maka kwanciyar hankali. Amma da muka ɗauka cewa za a je a gana da Allah, sai a ɗauka rigan bacci ko tsohuwar riga ko wacce za a kai wanki. Wannan kuma fa, in za ka ɗauko ma sai gaban ka ya faɗi, za ka shiga cikin bautata ma tufa. To shi yasa kai da kwanciyar hankali har abada, duk sirfanin da za ka sa, kana shiga cikin taro sai ga wanda ya fi naka. Ba lalle ne ya fi naka ba fa, jarrabawa ce daga Allah, sai kaga kuma ba abin da kake buƙata sai irin wannan.
Ka je wajen mai ɗinki, na ga kaza, ai min kaza, ga yadda kamanninsa yake kaza, wani har ɗauka ake da hoto za a je a yi irin shi. In an yi maka duk abin da za a yi maka, wallahi kana shiga taro sai kuma Allah ya jarrabe ka, kaga wanda ya fi maka wanda kake da shi. To yaushe za ka huta, za ka kwanta, ka sa rigar ka, za ka gana da Allah, ka sa riga, ka fesa turare, za ka je ka tsaya gaban Allah, ga shi ya azurta ma wannan tufar. Haka ke ma in za ki tashi, duk da cewa cikin gida kike, sai ki kura akwatu, kamar yadda in za ki biki sai ki saka, ki fesa turare. Wannan ibadar taki tana da niyya kenan, ma'ana kin san za ki gana da Ubangiji da ya halicce ki, sai kika kura akwatu, kika ɗauko zani atamfa, zani mai kyau mai saba, kika saka, kika fesa turare jikinki, kika zaki gana da Allah. Zaki ga albarkan da Allah zai saka miki a ciki ya fi wannan tsarin rayuwa da muke ciki. In kana so ka gwada ka gani, daga yau musallan magariba ko isha ko asuba ko wace sallah, in dai gida kake, za ka tsallake wayannan duk da za ka yi wanki, wayannan duk da suka masu zarnin gumi da masu zarnin menene da menene, ɗauko sabuwa ka saka wacce aka goge. Kuɗi kake zuwa ka kashe ai. In ka sa kwana biyu uku, za ka je aka ba da kuɗi a wanke a goge maka. Za ka je ka shiga jama'a, za ka je wajen biki, kana shiga wajen bikin ɗaura auren, za ka wajen ɗaura auren ko raɗin sunan ko taron siyasa ko taron menene, sai ka ga irin shi da yawa, sai ka rena da taka. Waye maka wannan? Allah ne ya jarrabe ka. Shi yasa in za mu fara sai mu ta isa abdud dinari wad dirhami wal khamila wal khamisa. Ba za ka shiga ciki ba? Kai za ka shiga dai, ba ni ba. Me shi ba zai shiga ciki ba? Zai shiga ciki. Sai a hankali, wayansu matsalolin ana tsallaka su ne ana tafiya saboda suna da wahala. An sa ai ba jin daɗin haka kuke yi ba ko? Ya yi daidai? Eh. To shi ke da sauran tunatarwa. Abin da ake nufi kenan taqdisu nas da taqdisu ma'anan nas. Wani shi binciken da shi ma ya je yake nan, ya binciko, ai manzon Allah ya ce idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqima. Kuma babban malami ne, baka da inda zaka yi da shi. Yace mace tana haila lokacin da ba ta yin sallah, Allah zai musanya, zai bata. In Allah zai bayar kuma cikin karamcin shi zai bayar, ba adalcin shi ba. Zai ba cikin karamcin shi ne. Shi yasa abin da za ta samu ya fi ma lokacin da take sallan, don sallan sai ta iya sallan. In ba ta iya sallah ba fa, don an ce kam min musallin laysa lahu min salati illa nisfahu aw haka. Lokacin da kake sallah, abin da ka hankalta a cikin sallah haka sallame shine zaka samu lada. Amma kana Allahu akbar, sai ga gidan bulo, ga gidan su, ga waje kaza, kana ta yawo cikin sallanka. Waɗannan lokutan duk shedan ya zo ne, dama ya zo ne hana ka yin sallah, ka kiya sai ka yi, to sai zo ya rage ma lada. A lokacin da ka fita kana yawo din, baka da lada fa. Sai lokacin da ka dawo ka fuskanci Allah da ya halicce ka. Alaisa kazalik? To yadda al'amuran suke tafiya kenan. An fahimta? Eh, laifi tudu ne ko? In sai ka hau naka kana kallon na wani. To yanzu mu fara gyara namu kanmu tukunna. Ka fara ka gani, za ka ibada, zanin gana da Ubangiji, me zai hana da ɗauko rigar da ɗinka kaza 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 kaza, amma sai zan je taro, zan je taron siyasa ko taron daura mene da to me yake nan? In ka binciki wannan ma'ana, za ka ji shakka, za ka yi shakka cikin imanin ka fa. Wallahi tallahi ba matsala ce ta wasa ba, matsala ce mai matukan hatsari. An fahimta? Kitabun zakat, littafin zakka. Zakka rukuni ne cikin arkanin musulunci. Alaysa kazalik? Az-zakatu rukunun min arkanil islam. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Zakka ita ce rukuni ta nawa? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala, ya ce wa ita'uz zakka, da ba da zakka. Dole sai ka rabu da wannan dukiyar. Az-zakatu annama'u, Sa'an nan kuma zakkan da ka bayar ɗin ita ce za ta tsarkake sauran dukiyar, ta sa musu albarka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Alaysa kadhalik? Ɗan rigima wai ba sa son ana magana. Dama mu ne muke taimaka ma Turawa fa suna dagula muna rayuwa. Duk hayaniyar da ke cikin duniyar nan yanzu tsakanin wa ake kasawa? Namiji da mace. Mata sun fi maza, maza sun fi mata. Ba duk hayaniyar da ake yi ba kenan. To me Allah ya ce? Me Allah ya faɗa? Allah ya ce a'a, mace ba abokiyar fadar namiji ba ne, namiji ba abokin fadar mace ba ne. Mace ta zo ta cika sa rayuwar namiji ne, namiji ya zo ya cika sa rayuwar mace ne. Yaushe ya aka haka zai faru? Sai Allah ya ce yadda da dare da rana wanne ne yafi? Ba wanda yafi wani, kowanne ya zo ya cika wani ne. Allah ya halicci ɗan adam ba zai rayu ba sai ya ci abinci. Sai sa sai ka fita da rana ka je ka yi sana'a, ka yi kasuwanci, ka yi komai da komai, ka samu abin da za a ci. Kuma wannan halitta da Allah ya gangan jikin ɗan adam yana neman hutu. To in dare sai Allah ya kawo dare, saboda aikin rana ya ƙare kenan. Ka samu dare ka kwanta ka huta, lafiya ka ta dawo. Shi yasa ya ce waje alal laila sakanan. Mace kuma ya ce litaskunu ilaiha waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wata aya ce litaskunu ilaiha. To sai aka ce mutane sun yadda cewa dare ba abokin fadar rana ba ne, rana ba abokin fadar dare ba ne, kowanne ya zo ya cika wani ne. To sai Allah ya kawo mana misali da abin da muka amince da shi don ya bayyana mana abin da ba mu sani ba ɗin nan ga matsayi ga yanda yake. Sai Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal layli idha yaghsha. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bil layli idza ghatta bi zalamihi. Allah ya rantse da dare idza aghsha, wan nahari idza tajalla. Ya rantsuwa kuma da yini ko rana in ya kwaranye duhu da haskensa. To wanne ne yafi kenan? Babu, kowanne ya zo ya cika ɗaya ne. Sannan su ce wa ma khalaqa dhakara wal untha, da halittar namiji da mace. In kun yadda dare da rana suna cika juna ne, suna cika sa rayuwar juna ne, dole ku yadda kuma cewa namiji na cika sa rayuwar mace ce, mace tana cika sa rayuwar namiji ne. Sai ce wa ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Tabbas dahir lallai ayyukanku daban-daban suke. Namiji ayyukan da Allah ya bashi daban, mace ayyukan da Allah ya bata daban. Kowanne kuma yana da muhimmanci. Kowanne ce inna sa'yakum la shatta. Ayyukan da Allah ya kaddara ya ba namiji iko ya hore masa shi zai iya yi. Ayyukan da Allah ya hore ma mace ita za ta iya yi, namiji ba zai iya yi ba. Akwai kuma ayyukan da aka hada su baki ɗaya. Ina ma'ana haka? Ya ce ba wanda zai zo ya shiga aljanna don shi namiji ne ko mace ce, ba wanda zai shiga wuta don namiji ne ko mace ce. Me ke shigar da mutane? Sai kayi aikin kirki. In namiji ya mutu zuwa za a abin da shi a ƙyale shi shi kadai. In mace ta mutu fa haka za a je a saka ta a ƙyale ta ita kadai. Kowa aikinsa kenan, aikin shi shine inna sa'yakum la shatta din. Abinda aka dora maka sai ka tsayar da shi yadda shari'a ta ce, shine zaka tsira kabarin ka har lahira. Inna sa'yakum la shatta, haka ke ma abinda aka dora miki. In kana so ka zauna yau da daddare har gari ya waye kana lissafi ayyukan da Allah ya dora ma maza da ayyukan da Allah ya dora ma mata da inda aka hada su, sai ka yi mamaki, sai ka yi mamaki. Ba haka ba ne ba? To. Babu ma tajibu fihi zakka, babin da ya zo na bayanin abin da za a fitar da zakka ciki. Da kuma sai Imam Malik ya ce babu ma tajibu fihi zakka, abin da yake nufi me za a cire zakka a ciki, kuma za a cire nawa za a cire. Sai ya hada su guda biyu dalilin hadisan da ya kawo. Saboda Imam Malik kowa ya san matsayinsa a cikin ilimi, jinjina masa malamai suke yin suka ga wata matsalar sai sun yi mamaki. Eh, bai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. قال وحدثني عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ليس فيما دون خمس ذود صدقة، وليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. To nisabi kenan. ليس فيما دون خمس ذود، الذود rakuma in sun kai biyar kenan, to daga nan zakka zai fara, za ta fara. Wa laysa fi ma duna khamsi awaqin, uqiya biyar, sadaqatu. Wa laysa fi ma duna khamsati awsuqin, wusuki biyar, sai ya kai sa'an nan ya zamo za a ba da zakka. To kaga nan an kawo zakkan me kenan? Zakkan dabbobi ko da me hatsi kenan ko? To. قال وحدثني عن مالك خمسة زود أو سكن والوسك 60 ساعة والساعة كذا كذا. Duk mun karanta su an gama shekaru 25, ba haka ba ne ba? Baya bukatan kuma sai an zo ana ta maimaitawa. Duk kitabun zakat sai da aka wannan: menene azawd, menene wusk, menene sa'i, menene da menene da menene awaq, uqiya, wal uqiya 40 dirhaman wa dirham kaza kaza. Duk wannan an karanta su an gama. In ka koma ciki zaka gani, kai ma ka rubuta, watakila ka manta ne. قال وحدثني عن مالك عن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصع الأنصاري ثم المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يجي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Sai nan ya kawo nassi alwusku ɗin nan, ana magana kan dabino kenan. Wa laysa fi ma duna khams awaqin min alwariq sadaqa, wa laysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqa. Hadisi na biyu sai ya fito da su fili, ya bayyana abin da ake nufi. Sai sun kai wannan nisabi ake fitar da zakka. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عامله على دمشق في الصدقة. عمر ابن عبد العزيز خليفة shi ya rubuta ma gwamnansa a Dimashq, ya ce innama sadaqatu fil harthi wal aini wal mashiya. Yace ai zakka ana cirewa ne a cikin kuɗi da amfanin noma, amfanin da kuma dabbobi. Dabbobi, kuɗi, amfanin noma, ciki ake fitar da zakka. Zakka kenan ake nufi. Amma sadaka, in aka nufi sadaka, sadaka tana ɗaukar ma'ana biyu: tana ɗaukar sadaka amma da sadakar zakka. To duk abin da aka kayyace shi kaza shi kaza, abin da ake nufi ke zakka. Amma sadaka tana iya shiga cikin komai, sadaka ta alkhairi. قال حدثني يحيى قال مالك ولا تكون الصدقة إلا في ثلاثة أشياء. Imam Malik ya ce ba za a ba da zakka ba sai cikin abubuwa guda uku: fil harth, amfanin gona, wal ain, da kuɗi zinariya da azurfa, wal mashiya, da dabbobi. Dabbobi kuma menene waɗanne ake nufi? Waɗanne da aka ba da izini a yi rakumi, rakuma da shanu da tumakai da awakai, abin da ake nufi kenan. Babu zakati fil aini min az-zahabi wal wariq. Yace babin da ya zo na bayanin zakka a cikin kuɗi na zinariya da azurfa. Dama asalin kuɗi shine zinariya da azurfa. To sai tafiya ta yi tafiya, da kuɗi kaɗan sai ya ishi mutum. To yanzu kuɗi kaɗan baya yiwa sai kuɗi da yawa. To zinariya da azurfa ɗin sai suka zo, za ka unguwa ko za ka kasuwa ko za ka yi tafiya, ka cika su a jihu, ai sai da ka sa cikin kwando ka nemo da ko ya aza maka. Ce zamana ba zai yi haka ba. Sai aka zauna kan cewa aka yarda cewa zinariya ɗin, zinariya da azurfa ɗin su ne asalin kuɗi. To amma mu'amala da su a hannu a ɗauka a tafi ba zai yiwu ba. Sai aka ƙirƙiro waɗannan takardu na kuɗi, banknote kenan, wanda aka kawo su. Duk wanda ka gan shi a jihunka ko a jihun shi ko a jihunta ko a jihun kowa, ba ainihin shi ne, shi yana nuna akwai dukiyar kenan a an taskace.
Shi ke fassara nawa kake mallaka, da shi ake amfani, wanda ke zinariya din ta duniya da azurfa, zinariya din ta duniya. Wannan takardu da ake riƙe da su suna mai mawayancan ne, amma ba wai ainihi su ba ne. Sai to tafiya ta tafiya har su ma suka zo suka kusa zama to kansu dukiya, sun zama kuɗi kenan, saboda suna tashi suna sauka. Me yasa suke tashi suna sauka? Aka ce saboda ƙarfin ajiyarku. To sai wata matsala ta zo ta faru shekaru 40 da wani abu, sai aka yi mamaki, aka je za a yi abu sai bai yiwu ba. An je a ƙwace mutane cikin jirgi kaza kaza, an yi abin nan, an kama su, an tsare su, aka je a nuna ƙarfi a ƙwace, sai bai yiwu ba. Ana yin wannan bai yiwu ba, nan da nan kuɗin ƙasar ya fara sauka. Dollars kenan lokacin Jimmy Carter ke, sai kuɗin ya fara sauka, sai kuɗin ya fara sauka. To muna karatu da kulliyatul hadis, sai muka je a aji, na ce to ai yanzu ba wai ainihin tushen kuɗin ne ya ragu ba fa, a'a, sun je su nuna bajinta sai bai yi ba, suka samu fail, suka samu failuwa a kai. Nan da nan kowa kuma yake cire kuɗin shi, sai kuma kuɗin su ya fara sauka kasa kasa kasa. To yanzu a hankali a hankali wannan abin ya kusa ya zama shi kansa za a mai da shi kuɗi kenan ko? Tun da bayan da za a yi. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عام تشيكنا في العين من الذهب والورق كو باب الزكاة في العين من الذهب والورق، babin da ya zo na zakka cikin kuɗi zinariya da azurfa. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عقبة مولى الزبير أنه سأل القاسم ابن محمد عن مكاتب له قاطعه بمال. An tambayi wani da aka yanka mishi fansa, je bawanka ka je ka ce kawo kuɗi kaza ya zama, hal alaihi zakatun? Qala al-Qasim, wannan dukiyar akwai zakka akai? Inna Aba Bakr as-Siddiq lam yakun ya'khudhu min malin zakatan hatta yahula alaihi al-hawl. Yace sayyidina Abubakar baya karɓan zakka cikin kuɗi sai shekara ta kewayo. Ma'ana motar haya, gidan haya, gonar haya, duk wani abin da ka ci ka ba da haya ko aka je aka yi, lokacin da ka karɓi kuɗin ba zakka ba ta waje ba a kanka ba, sai kuɗin ya kai nisabi kuma shekara ta kewayo, to shine zakka take waje ba a kanka. Abin da ake nufi kenan. قال القاسم ابن محمد وكان أبو بكر إذا أعطى الناس أعطياتهم. Yace sayyidina Abubakar in ya zo zai raba ma mutane kyaututtuka, khalifa yana da izini baitul malin aka samu kuɗi baitul mali, sai kalli mutane kowa da muhimmancinsa da yadda bukatarsa, ji wani an yanka maka kowane wata ka je karɓi kuɗi kaza, wani an yanka maka kowane wata za ka karɓi kuɗi kaza, wani an yanka maka kowane wata za ka je karɓi kuɗi kaza. Yace in ka zo za ka karɓi kuɗinka, hakkinka, shi tambayi ka kana da dukiyar da zakka ta waje ba a ciki? In ka ce a'a, sai ce ga kuɗin ka je ka sauka lafiya. In ka ce eh, sai ce to za mu cire zakka a cikin kuɗin da za mu baka, kuɗinka kuma ka tafi da shi lafiya lafiya. An ga adalci ko? Duk shugabanci in ba shari'ar Allah ake karewa ba, wallahi wannan wahalhalu da kake gani da tashin hankali da rigima da fitan hankali, haka za a ta yi har kowa rayuwarsa ta kare. Duk wanda ya shiga wannan matsala ka kalle shi aka yi har ya gama rayuwarsa, bukatarsa ba ta biya ba. Zakka mana khalifa musulmai in baitul mali akwai kuɗi sai yanka wa mutane, wane za ba shi, kowa za ka je ne karɓi hakkinka ne aka yanka maka. To in ka zo sayyidina Abubakar hakkinka ne zai baka, an ɗauko kuɗinka nawa aka yanka maka, za baka dubu kaza, sai kafin ya mika maka, kana da dukiya a gida da ta kai a fitar da zakka a ciki baka fitar ba? In ka ce ba ka da ce ga kuɗinka je ka sauka lafiya. In ka ce eh kana da dukiyar da za a fitar da zakka ba a fitar ba, to sai a yi lissafi sai a cire cikin kuɗin da za a baka, dukiyar ka je ka zauna lafiya dai. An fahimta? Yas'alu rajula hal indaka min malin wajabat alayhi fihi zakka, alayka fihi zakka, kana da dukiyar da zakka ta wajaba akanka? Fa idza qala na'am, ya ce eh, akhadha min ata'ihi zakata zalika almal.
Allowance da aka ce ka zo ka karɓa, shi a yi lissafi, zakkanka ta kama kuɗi kaza, sai a cire cikin allowance ba tare da an taba dukiyarka ba. An fahimta? Eh. Wa in qala la, in ya ce a'a, ba ni da dukiyar da zakka ta waje ba a kaina a ciki, aslama ilaihi ata'ahu, sai ya bashi kuɗin sa kyautar, wa lam ya'khudh minhu shay'an, ba zai taba komai ba a ciki. Qala wa haddathani an Malik an Umar bin Husayn an Aisha binti Qudama an abiha annahu qala كنت إذا جئت عثمان بن عفان أقبض عطائي سألني. Tace na kasance in na zo wajen Sayidina Usmana dan na karɓi kyauta da ake bani, shi ya tambaye ni, sai ya tambaye ni, hal indaka min malin wajabat alayka fihi zaka? Kana da dukiya a gida wacce zakka ta wajaba a ciki? Qala in fa in qultu na'am, nace eh, ina da dukiya zakka ta wajaba a ciki, akhadha min ata'i zakata zalikal mal, allowance da za a bani din sai a cire gwargwadon zakkan, sai da tafi da dukiyata ba sai an taba ta ba. Wa in qultu la dafa'a ilayya ata'i, nace a'a, sai ce allowance ka je ka. Saboda me? Saboda khalifa din, imamul muslimina, adili ne, adalci yake yi, kuma waɗanda ake tambaya din adalci suke yi, ba wanda zai dai zalunci a ciki. Shi yasa kowa ya yarda da kowa. An fahimta? Saboda kowa ya yarda da kowa, to sai ga komai ya tafi. Misali, in ka zama shugaba ko anguwanku ko ƙauyenku ko menene da menene, kana zama shugaba, kowa naka ne fa, da na kirki da mashiri da wanda ke kaza da wanda ke kaza, kowa yana da haƙƙi a kanka. Kada ka shiga da niyan za ka yi faɗa da suwa ne, kada ka shiga da niyan sai ka karyawa ne, kada ka shiga da niyan abin da ake so ka gina kowa, kowa da yadda ake gina shi. An fahimta? Kowa da yadda ake gina shi. Wani in ka ce za ka fuskance shi da haka, waɗanda suka cancanci maka gyara musu, sai su ne farko wanda za ka halakar, ka wahal da su. Baka gama da wancan ba, suna nan kuma suna shan wahala, suna mutuwa. Kuma fama kake gama da wancan, ka zo ka shaurare su, ka yi musu abin da suke so. To me ya amfanin kafin ka gama da wancan ka zo sun mutu, sun kakkarye, kowa dukiyarsa ta jari, kowa ya kare? To ina amfanin wannan shugabanci? Ba zai taɓa yiwuwa ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن عمر بن حسين عن عائشة بنت قدامة عن أبيها أنه قال: قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana fadar cewa la tajibu fi malin zakatun hatta yahula alaihi alhawl. Yace dukiya ba ta zakka, ba ta wajaba a ciki sai in shekara ta kewayo. Mana sharuɗai guda biyu ne sharuɗan zakka: dukiyar ta cika nisabi. In ta cika nisabi, zakka ba ta wajaba ba sai shekara ta kewayo. Shekara ta kewayo ɗin nan ba ɓoye dukiyar za ka yi don ka fitar da zakka ba. A kana kasuwancinka, za ka aurar da yanka, za ka yi aure, za ka sai mota, za ka kana komai tasarrufinka. Shekara ta kewayo dukiyar ba ta zo kasa da nisabi ba, shi ka ba da zakka. Amma kan shekara ta kewayo da dukiyar ta zo kasa da nisabi, ko da da kwatankwacin menene, zakka ba wajiba ba ce a kanka in ba ganganci kai ba. Eh. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال، يتي محمد ابن شهاب الزهري شيخ مالك، يتي أول من أخذ من الأعطية الزكاة معاوية ابن أبي سفيان. Wai Muawiya shine farkon wanda ya karɓi zakka a cikin kyaututtukan da yake ba mutane in akwai zakka a kansu. To yaya za a hada shi da cewa Abubakar da Usmana suka fara? Ba yanzu mun karanta ba? Ba an manta ne? To shi kuma ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan.
To sai aka ce ko dai Ibn Shihab Zuhuri bai san labarin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman ba ne, ko kuwa a'a ya bambanta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman, in za su karɓa cikin alawansu ka suke karɓa, wannan kuma sai karɓa cikin ainihin kuɗi. Wa qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana, sunnan da take babu saɓani a wajenmu cikinta, anna zakata tajibu fi 20 dinaran, ya ce zakka tana wajaba ne a cikin dinari 20 ainan, ma'ana naqdan kenan, cash, kama tajibu fi 200 dirhamin, in zinariya ne 20, in dirhami ne mi'ata dirham, to su ne nisabin zakka. 20 dinaran ɗin aka rage dinari ɗaya ko rabi ko da menene, zakka ta faɗi a kanka. Haka 40 dirhamin ɗin. Qala Yahya qala Malikun, ya ce Imamu Malik ya ce matsaloli ne masu matsaloli ne da ake buƙata Imamu Malik ya warware mana su, ga su za mu karanta insha Allah. Qala Malikun laysa fi 20 dinaran naqisatan bayyinatan nuqsan zaka. Dinari 20 in aka samu koda menene ya ragu a ciki, aka auna aka ga bai kai dinari 20 ba, ɗan kankan ya ragu a ciki, ya ce zakka ta faɗi a kanka. Fa in zadat hatta tabluga bi ziyadatiha 20 dinaran wazinatan, in ta karu har aka auna ta ga ta kai, aka ga ta kai dinari 20 din ko sama da haka, fa fiha az-zaka, to yanzu zaka fitar da zakka a ciki. Walaysa fi ma duna 20 dinaran aynan az-zaka, amma in aka samu ya ragu dinarin bai kai 20 ba, babu zakka a ciki. Wa qala Yahya qala Malikun, ya ce Imam Malik ya ce wa laysa fi mi'atay dirhamin naqisatun bayyinatun nuqsan zakka. Mi'atay dirham, laysa fi mi'atay dirhamin, ma'ana dirhami 200, in aka samu wani abu ya ragu a ciki to zakka ba. Ma'ana Imam Malik yana aiki da nisabin ne kai tsaye, duk abin da aka samu ya ragu a ciki to zakka ta faɗi a kanka. Aka samu kuɗin ya cika, nisabin ya cika haka nan ko ya karu, to dole ka ba da zakka. Fa in zadat hatta tabluga bi ziyaratiha mi'atay dirhamin, in dukiyar ta kai mi'atay dirhamin wafiyatan, mi'atay dirhamin sun cika, fa fiha az-zakat. Fa in kanat tajuzu bi jawazil wazina ra'aytu fiha zaka da nanira kanat aw dirhaman. To sai Imam Malik ya kawo matsala da malamai suka ce ga abin da ake nufi. Fa in kanat tajuzu bi jawazil wazina ra'aytu fiha az-zaka da nanira kanat aw darahima. To sai malamai suka ce fa in kanat tajuzu bi jawazil wazina ra'aytu fiha az-zaka da nanira kanat aw dirhaman. Qala al-Abhuri, al-Imam al-Abhuri ya ce wa Ibn al-Qassar, ma'anahu abin da ake nufi da wannan maganar annaha wazinatun fi mizanin wa fi akhar naqisa. Wai ma'aunan sun kasu kashi biyu, wani ma'aunin an auna za a ga zinarin ya cika ko dirhamin, wani ma'aunin kuma an auna za a ga bai cika ba. To da me za a yi aiki kenan? Fa idza naqasat fi jami'il mawazin fala zakata fihi. Yace in duk ma'aunin aka auna aka ga sun ci abin ya tawaye bai cika ba, to babu zakka. Amma in aka auna nan wannan ma'aunin ya ba da ya cika, wannan ma'aunin ya ba da bai cika ba, to ya za a yi? Za ka ba da zakka kenan. Ya sai ya danganci, sai dai in ka san ma'aunin da bai cikan ba ganganci aka yi, ko ma'aunin da ya cika ganganci aka yi don a yi zalunci. An fahimta? Don ana yi yauran au a yi yaudara kenan. Tayyib. Abdul Wahhab al-Maliki, al-Imam Abdul Wahhab al-Maliki shi ya ce ma'anahu, abin da ake nufi da wannan magana, an-naqsul qalil fi jami'il mawazin ka habbatin aw habbataini wa ma jarat al-adatu bil musamata fihi fil bay' wa ghayrihi Ya ce abin da ake nufi in ya cika wani wuri, wani wuri bai cika ba, ya ce a abin da ake nufi shine ma'aunin sai kaga ɗan kankanin abu ya ragu. Wannan abin da ya ragu ɗin nan a al'ada kowa an sani, ba wanda ke damuwa da wannan. An fahimta? To ba za a cuci mai dukiya ba, ba za a cuci altalakawa da za a ba su dukiya ba. Wannan abin kowa ya san shi. In aka auna aka samu kaman kwayan shinkafa ƙwaya ɗaya babu, ko kaman kwayan alkama ɗaya babu ko biyu, to me wannan zai hana? Ba abin da zai hana, ba abin da zai yi. An fahimta? Qala malikun fi rajulin kanat indahu 60 wa 100 dirhamin wazina. Mutum na da dirhami 160, an auna sun cika 160. Nawa ne nisabin azurfa? Ba 200 ba? To shi ya samu yana da 160, aka auna abin da awo ya bayar kenan. Wa sarfu darahima bi baladihi thamaniyatu darahima bi dinarin. Yana da 160, amma rannan canji da ake yi ko awo, ma'ana dinari, zinari za a sayar da shi bi samaniyatu darahim, thamaniyatu darahim bi dinari, ma'ana dirhami 8 za a auna shi ko za a canza shi da dinari 1. To in aka auna ya samu nawa kenan? Dinari nawa kenan? 20. Ya ce to abin da ake so dirhamin shine ake nisabi a nan, bai cika ba, ba za a ba da zakka ba. An fita? An fahimta? Annaha la tajibu fiha az-zakat, wa innama tajibu az-zakatu fi 20 dinaran aynan aw 200 dirhamin. In dinari ya cika 20 dinarin akwai zakka, ko 200 dirhamin akwai zakka, inda abin da Imam Malik ya riƙe kenan. Amma ina da dirhami 160, ai ba su cika, sun cika 200? Ba su cika 200 ba. Amma a garin murannan in za a yi canji, in za a yi canji zinariya zai kama nisabin zinariya ta zakka ta kama kenan. Sai ce ai ba kiman zinariyan ake duba ba, a'a, nakadin dirhamin shi za ka yi amfani shi, ya cika nisabi. Aka ce bai cika ba, ya ce to babu zakka a ciki. Eh? Eh. Qala malikun fi rajulin kanat lahu khamsatu dananira min fa'ida aw ghayriha fatajara fiha. Mutum yana da dinari guda 5, fa'ida ya samu ko kyauta ko tsintuwa ko aka bashi ko ya gada, sai ya ciniki kasuwanci ciki. Falam ya'ti al-hawl hatta balagat ma tajibu fihi zaka annahu yuzakkiha. Tunda yayi tasarrufi ciki, yana ciniki, yana ciniki, sai yana fama faɗi tashi, sai ya sayar ya canza, dab da shekara ta cika da saura kwana 1 ko 2 ko 3 ko sai kuɗin ya cika nisabi, aka ce zai fitar da zakka. Wa in lam tatimma illa qabla an yahula alayhi al-hawlu bi yawmin wahidin aw ba'da ma yahulu alayhi al-hawlu bi yawmin wahidin, ko da a ce saura kwana ɗaya shekara ta cika, sai aka ce in aka ce shekara, ai ba ana lissafin kwanaki 160 da nawa ba ne? 165, 365, ba haka ba ne ba? To ya ce ba za a ba abin da ake la'akari da shi ba kenan. In aka ce shekara, ko kwana 5 bai cika ba ana ce shekara, wata ma bai cika ba ana ce shekara, ba haka ba ne ba? Ehe. Thumma la zakata fiha hatta yahula alaiha alhawlu min yawmi zukiyat. Daga ran da aka ba da zakkan wannan dukiyar ba za a ba da zakka ba kuma sai shekara ta kewayo. Qala wa qala malikun fi ar-rajuli kanat lahu asharatu dananira fatajara fiha fahala alaiha alhawlu wa qad balagat 20 dinaran annahu yuzakkiha makanaha. Imam Malik ya ce mutum yake da dinari guda 10, dinari 10 ai bai kai nisabi ba, sai ya shiga kasuwa ya saya ya sayar ya saro ya aunar menene da menene. Fahala alaiha alhaulu wa kad balagat 20 dinaran, shekara na cika wannan dinari 10 din sai ka sayar, auna ka aunar, ya samu dinari 20, nisabi kenan ya cika. Annahu yuzakkiha makanaha, rannan zai fitar da zakkan. Wala yantaziru biha an yahula alaiha alhaulu, Kada ya ce sai shekara ta ke sake kewayowa, min yawmi balagat ma tajibu fi zakka. Ba zai ce a'a, tun da yanzu kuɗin yanzu ya cika zakka nisabi, sai shekara mai zuwa kuma. A'a, nan da nan zaka cire zakkan, sa'annan ka jira kuma shekara mai zuwa. Li'anna al-hawla qad hala alaiha, ai shekara ta kewayo, wa hiya indahu 20, shekara ta kewayo ta samu kuɗin ya kai 20 dinari kenan ko. Thumma la zakata fiha hatta yahula alaiha al-hawlu. Sa'an nan bayan ka fitar da zakkan bana, to babu zakka kuma akan wannan dukiya sai shekara ta sake kewayowa, min yawmi zukkiyat, daga ran da aka ba da zakkanta. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana fi ijazati al-abid wa kharajihim wa kira'il masakin wa kitabati al-mukatab. Yace al'amarin yadda yake a wajenmu, kana da bayi kace su je su yi ko su kama kuɗi, ko kuɗin hayan gida, ko kuɗin hayan mota, ko kuɗin hayar gona, duk waɗannan abubuwa baki ɗaya, annahu la tajibu fi shay'in min zalika zakka qalla zalika aw kasur hatta yahula alaihi alhawl. Ka karɓi kuɗin haya bana, ko ka ba kuɗin taxi, ko kuɗin menene aka kawo maka, duk yawan kuɗin da aka kawo maka, tunda yau ka karɓe su, zakka bata wajaba a kansu ba sai shekara ta kewayo. An fahimta? Mazhabin Malik a cikin wannan yana da sauƙi sosai. Min yawmi yaqbiduhu sahibuhu, daga ranar da mutum ya karɓi kuɗin. Wa qala Malikum fi dhahabi wal warik yakunu bayna shuraka. Imam Malik ya ce zinariya da azurfa mutane ne suka yi kamfani, suna ciniki, suna kasuwanci, suna menene da menene. Inna man balagat hissatuhu minhum 20 dinaran aynan aw 200 dirhamin fa alayhi fiha zakka. Wannan ya kawo sha, wannan ya kawo sha, wannan aka hada ana ciniki, sai shekara ta kewayo, wannan shai ɗinsa da ya kawo ya kai dinari 100, dirhami 200 ko dinari 120 ko bai kai ba, in ya kai, shekara na kewayewa zai fitar da zakka cikin nashi, ko shi ya cire ko kamfani ta cire kafin a raba riba. An fahimta? To sai ya zamana kowa wannan na da dinari 20, wannan 40, wannan kaza kaza kaza, wani shai nashi ya fi ƙarfi, sai ce kowa zai cire gwargwadon shai ɗinsa ne zakkansa. An fahimta? Wa man naqasat hissatuhu amma tajibu fihi zakka fala zakata alaihi. Wanda shai ɗinsa bai kai a fitar da zakka ba, ya ragu, bai kai a fitar da zakka ba, aka ce 20 dinaran sai samu 19 ko da rabi, mi'ata dirhamin sai samu mi'atai mi'a wa tis'a wa tis'in, bai cika ba, ya ce shi babu zakka a kan shi. Wa in balagat hissasuhum jami'an ma tajibu fi zakata wa kana ba'dhum fi dhalika afdalu nasiban min ba'd, ukhidha min mali kulli insanin minhu biqadri hissatihi. In dukiyar duk aka hada sun kai kuɗin fitar da zakka, to in aka yi lissafi sai a ware, kai shai ɗinka kaza ne, wannan shai ɗin shi kaza ne, wannan shai ɗin shi kaza ne, to sai a duba shayin kowa, wanda sha ɗinsa rabonsa ya kai a fitar da zakka zai a fitar, wanda kuɗin shi sha ɗinsa bai kai a fitar da zakka ba, kai ba zakka a kanka, kai kana da zakka, kai sha ɗinka ma dobul ne, sun kai zakka biyu, sai ka cire haka. Mana a adalci ake, ba a son zalunci, saboda Allah baya son zalunci ko kaɗan. Idza kana fi hisati kulli insanin minhum ma tajib fi zakka, wa dhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa fi ma duna khamsin aw khamsi awaqin min alwarq sadaka. Yace ai hadisin manzon Allah mu za mu yi riko da shi. Manzon Allah ya ce dukiyar da bata kai kaza ba, ba za ba da zakkanta ba. Dukiyar da bata kai kaza ba, ba za ba da zakkanta ba. To kasancewanta ta shiga cikin shi ana kasuwanci, kasuwanci na tafiya, ba ta dora mishi zakka sai an duba shansa da abin da ya samu ya kai a fitar da zakka. In ya kai za a fitar, in bai kai ba sai a bashi kuɗin shi. Qala Malikun wa hadha ahabbu ma samitu ilayya fi zalika. Yace abin da na fi gani kenan cikin abubuwan da na ji, ma'ana ya jijji wa'yansu abubuwa kenan daban, amma wannan ne abin da ya fi mishi kyau. Qala Malikun wa idza kanat li rajulin dhahabun aw warikun mutafarriqatun bi aidin unasin shatta. In mutum na da kuɗi, zinariya ko azurfa, ya ba wannan ya je kasuwanci, wannan ya je yana kasuwanci, wannan ya je kaza ya kaza, to ya za a yi? Fa innahu yanbaghi lahu an yuhsiha jami'an thumma yukhriju ma wajaba alaihi min zakatiha kullaha. Yace abin da yake shi kai lissafi Wani yana da kai da kuɗi, kuɗi na wajen shi kaza, yana kasuwanci, wannan kuɗi kaza, wannan kuɗi kaza, wannan kuɗi kaza, sai ka hada duki kuɗin duk ka yi lissafi, in sun kai a cire zakka sai ka cire zakkansu. Qala Malikun wa man afada zahaban aw wariqan innahu la zakata alayhi fiha hatta yahula alayhi alhawlu min yawmi afadaha. To almalul mustafad, mutum ne ya samu, yana kasuwancin shi, to sai kuma ya samu kuɗi, ko tsintuwa yayi, ko gada yayi, ko kyauta yayi aka bashi, wata dukiya kuma ta shigo mishi da wannan. Akwai bambanci tsakanin ka samu kuɗi yanzu ko da miliyan 1 ne, da kuma a'a, kuɗi na hannunka kana jujjuyawa. Wanda kake jujjuyawa ɗin zakka ta wajaba a kan shi. Wanda ka same shi yanzu ko ka tsinta ko aka baka kyauta ko menene da menene, Imamu Malik shi yana ganin a yi mishi lokacin shi daban, ba za ka hada shi da dukiyarka ka fitar da zakka ba. Dukiyarka za ka fitar da zakkarsu in ya kai. Amma wannan manistafa da malam kenan, wannan da yanzu aka same shi sai a yi mishi shekararsa daban, sai in shekara ta kewayo ma wannan kuɗin yana kan nisabi, sa'an nan shi ma a fitar mishi da zakka. An fahimci waɗannan matsaloli? Saboda ana cikin yanzu matsaloli suna da wahala wurin fitar da zakka. Imam Malik filla filla ya fito yayi bayani akai. An fahimta? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.